Wannan shegantaka da ta faru a garin Kaduna. Ku duba wannan shegantaka da ta faru a garin Kaduna. Bayin Allah kawai ba su ji ba, ba su gani ba, ba su riƙa wa kowa ba, su ciwo kowa ba. Kawai dan su musulmai ne? Dan kawai sun yarda cewa su 'yan arewa ne, kawai shikenan jinin su ya halatta a kashe su. Kuma wata kalma mara daɗi wai a ce wai menene kuskure. An yi a Nasarawa, an yi a Borno, an yi a Adamawa, yanzu ta faru a Kaduna. Duk kuskure ne fa. Ta yaya za a kashe rayukan ɗan adam masu mugun yawa kamar irin wannan, har yanzu a tsaye akan makalar cewa kuskure ne? Me laifin su ne? Me laifin su? Me kuskuren su? Kawai da sun zama yan arewa an jefa musu bom na farko. Abin da nake so in tambaya shine, ina intelligence da suka bada report a gurin? Akwai intelligence ɗin da suka bada report ɗin cewa gurin ya zama guri ne enemy's land position ne. Kuma na tabbatar da cewa akwai control room wanda su suke controlling wannan jirgin da wanda suke cikin jirgin. Su suke gaya masa ga abin da za ku yi, ga abin da za ku yi, kun zo guri kaza, ya rage mita kaza, ya rage daga mita kaza zuwa mita kaza, za ku iya harba kaza daga mita kaza zuwa mita kaza. Suna ina? Duk mun ji kuskure suke baki da wani hukunci aka yi musu? Mun yadda kuskure ne, mun ji, mun ɗauka kuskure ne. Ran ɗan adam sama da 100 ya salwanta, har yanzu babu wani action da aka ɗauka na mutane. Wace irin ƙasa ce wannan? Wace irin rayuwa ake? Wace irin al'umma muke rayuwa a cikinta? To magana ta Allah, magana ta Allah, shugabanninmu ya kamata ku sani, wallahi al'azimu, bayan wata madakatar, wallahi ko ta madakatar. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, duk wanda ke da hannu a cikin wannan abin, Allah kakka buɗe masa ƙofar da zai tuba. Allah kakka buɗe masa ƙofar da zai ji ƙanshin rahamarka ya Allah. Allah ka wulaƙanta shi, ka tozarta shi. Idan mulki yake nema, ya Allah, Allah ka ɗaiɗaita shi da abin da yake nema. Idan kuɗi yake nema da tallafin wasu ƙungiyoyi da za a bashi wasu abubuwa, ya zo ya ce na kwantar da zuma ko wani NGOs da sauransu, ya Allah, ya Ubangiji, ka bashi arzikin da zai zo yana cin sa tamkar yana cin rayuwarsa ne. Allah ka ɗaiɗaitar da rayuwarsa ta yadda ba zai ji daɗin duniyarsa ba, a lahira kama shi da azaba mai tsanani. Ko me ya faru, ƴan uwanmu ne. Ba abin da ya sha mana kai da magana wai ƴan maulidi, ƴan wane ne, whatever, musulmai ne. That's the answer. Musulmai ne kuma 'yan Northern Nigeria, kuma al'umma ne, kuma suna da 'yancin na rayu, a kare musu mutuncinsu da darajarsu da martabarsu. Dan ba dabbobi bane ba, 'yan adam ne. Wani laifi wa'annan yaran suka yi? Yara ƙanana da mata yi, laifin me suka yi? Laifin me suka yi? An san fa inda 'yan ta'addan nan suke, an san inda suke, an san ina suke rayuwa, ana da report nasu. Me yasa su irin wannan kuskuren baya faruwa a kansu, sai akan innocent people, akan innocent people? Me yasa ba zai faru akan su 'yan bindiga kuskure dinga faruwa akan su ba, ko sauran waɗanda suke 'yan ta'adda? Shikenan kullum kai aka za ta rayuwa, rayuwar da tafi ta dabbobi ma tafi ta ma'ana.